Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo ni DHL, wata ta ba da duwawanta dan a biya mata kuɗin zuwa umara, wa iyazu billah. DHL, dandalin Hausa labarai, ta sha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakarwa, saboda haka a saurara. DHL, ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa, a saurara. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, ta sha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara. Kamar yadda kuka ji muka kawo muku topic ɗin da yake faruwa a wannan ƙasa samu, sai dai mu ce mu musulmai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun nan ya girgiza mu, ya girgiza mu. Wannan abu ba mu taɓa tsamman a cikin diyar musulmai ko Hausawa irin wannan abu zai faru ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace ta ba da duburarta dan a yi luwaɗi da ita, dan a biya mata kuɗin hajji, ta zo tana tambayan malam wai ya matsayin hajjin da ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, za ku ji bayani daga bakin wani Sheikh, malam zai yi bayani dangane da wannan abu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jiya akwai wani posting ɗin wata 'yar uwa wanda wasu suka ɗan yi min sharing, wanda na gani, wanda ta yi magana akan an yi amfani da ita ta baya, ma'ana ta duburanta, kuma aka biya mata umara domin ta je ta gabatar da wannan ibada. To, babu shakka a dai wannan tambaya na ce tana son ta san matsayin wannan ibadar nata da kuma wannan abin da ta je ta aikata. Babu shakka wannan al'amari ne wanda kusan zan iya cewa ya zama rampant a cikin society mu, ba ga 'yan mata ba, ba ga matan aure ba, domin ni kaina na haɗu da cases wurin guda uku, matan aure wanda mazajen su ke saduwa da su ta baya. Kawai gudun kar mijinta ya rabu da ita, kar ta zama bazawara, kar a yi ta mata wasu maganganu, ta yarda ta jure saɓa wa Ubangiji, ta ci gaba da zama a cikin wannan halin. Haka zalika 'yan mata, yanzu abin ya ci uban na da. Yanzu ba maganar a sadu da su ta gaba ake ba, a'a, ta baya ake saduwa da su. Haka mazajen, manya da ƙanana, ka ga garkasheshen ƙato saurayi, amma ya zama kai ka ce abin da ake yi da mace haka ake yi da shi. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Wallahi azim, al'umma sai mun ji tsoron Allah, sai mun ji tsoron Allah. Duk abin da kake nema ba za ka same shi ba in ba ta hanyar saba ba, in ba ta hanyar wato bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Innama inda Allah la yanalu illa bi ta'atihi. Abinda ake samu a wurin Allah a ci gajiyarsa, ta hanyar yin masa biyayya ne ake samun wannan abun. Duk abin da zaka samu ta hanyar saba wa Allah, wallahi azim, wannan abun zaka same shi kai kanka har ya kare baka san me ka tsinana wa kanka ba, kuma hisabin haka yana nan yana jiran ka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka, yar uwa, wannan al'amari na wannan ibada naki, kamar yadda kika sani, Ubangiji mai tsarki ne, baya an san wani abu sai mai tsarki. Wannan ibada naki ba maga ba karɓaɓɓiyar ibada ba ce. Sannan abu na biyu, menene zaki Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta miki? Wannan ba wani abu ba ne. Ubangiji ya sha faɗa mana kan cewa shi gafir zambi ne wa qabil taubi ne kuma shadidul iqab. Mai gafarta zunubi ne ga wanda ya zunubin ya tuba, mai amsan tuba ne ga wanda ya taubatan nasuha, sannan kuma mai tsananin azaba ne ga wanda ya doge ya ƙi neman tuban Allah subhanahu wa ta'ala, ya ci gaba da aikata wannan kuskuren. Fatan dai mu da gabaki ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana al'ummar mu, ya kiyaye mana imanin mu, ya kare mu daga zamiya ta shaidan, daga dukkan fadawa irin waɗannan kurakurai. Wayanda kuma suka fada, Allah ta'ala ya dawo da su, ya ba su ikon gane wannan abin da suke aikatawa kuskure ne, kuma ya ba su ikon wato tuba wanda take taubatan nasuha. Allah ta'ala ya kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana mutuncin mu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
DHL, dandalin Hausa labarai. Kada ku manta kuna samun sahihan labarai daga DHL. Ya kamata ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa.